Ai da kun gaba.
Sai mu zuba ta a dryer. So, an yi transfer? Mun fita. Ok, sai ku tada mashin yadda ake yi. Eh, mun fita dai tare da SS. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, wato nan a kamfanin da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba wa kwangilar wato haɗa kayayyakin abinci wanda za a raba wa al'ummar jihar Kano a matsayin tallafi kenan, wanda mai girman gwamna.
Na ɗauka, matsa mana a tsaya kuma gyara gyara daga nan kanan. Na ɗauka za a yi nasirin mashin ya ɗan yi sili.
So, shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ne ya wakilto mu a matsayin mambobi na kwamitin tabbatar da an raba tallafi ga al'ummar jihar Kano, domin mu zo mu zagaya duk kamfanonin da aka ba wa aikin samar da wannan kaya na tallafi. A wannan yammaci mun zo ɗaya daga cikin waɗannan kamfaninnika domin mu tantance ingancin wannan shinkafa da gwamnatin jihar Kano ta siya da za a ba wa al'umma. Mu tantance ingancinta kuma ga yadda ake gudanar da wannan aiki, domin mai girma gwamna a tsaye yake kyam, yana so a gama wannan aiki cikin gaggawa domin a raba wannan kayan abinci.
Hajiya, na gani fa muna meeting, muna meeting, zan kirawo ki.
Masu buƙata domin a rage raɗaɗin janye tallafin man fetur da aka yi a wannan ƙasa.
Ina ma'aikatanku?
Mun zo wannan wuri, gashi muna ganin yadda ake gudanar da wannan aiki, ga kaya nan an tara su, kuma mun amince cewa shinkafan nan ana saka ta yadda ya kamata, kuma ingancinta mun gamsu da shi, kuma za a gama aikin nan cikin lokacin da muka ba wannan kamfani umarni. A wannan kamfani kaɗai muna sa ran za a kawo mana buhu.
Za a kawo mana mota 36, tirela 36 daga wannan kamfanin kawai. A kamfanin nukan da za mu je, kowanne da adadin tireloli na shinkafa da aka saka su su kawo, da kuma waɗanda aka saka su su kawo tireloli na masara. Gaba ɗaya dai muna sa ran za mu samu tirela ta shinkafa 99, tirela ta masara 120, wanda mai girma gwamna ya ba da umarnin a raba wa talakawa a jihar Kano a kyauta domin rage raɗaɗin wannan cire tallafin man fetur. Ita wannan shinkafa da masara abubuwa guda biyu ne rak cikin kusan abubuwa 10 da aka jera za a raba wa mutane da sunan tallafi. Mun zo wannan wuri kuma mun duba da aiki nan yana gudana a wannan kamfani. Tirela 30 ta zama an gama ta, saura tirela 6 ya rage da wannan kamfanin na Alhamsat zai gama. Daga kamfanin Alhamsat kuma yanzu za mu je mu duba sauran kamfanin nan da suke wannan aiki domin mu tabbatar cewa kayan nan sun zama ready.
Koma can.
An raba kayan nan ga al'ummar jihar Kano kamar yadda mai girma gwamna ya alkawarta kuma mu kuma ya ba mu umarni.
Ba su kayan can.
Assalamu alaikum.
Girma sakataren gwamnatin Kano da chief of staff na Kano da kwamishinoninsa da ɗan kwamiti da suka zo nan. Wato babban farin ciki na a yau shine har ma gwamnatin Kano ga baki ɗaya ta taso ta taho nan da abubuwan nan da muke. To alhamdulillah, muna alfahari da wannan. Kuma gwamnan Kano na tabbatar mai kishin 'yan jiha ne, domin a nan mu kaɗai muna ɗaukar mutum 400 a nan da suke aiki. Kuma kaga tallafa mana da ya sai kayan nan a wajen mu zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da taimaka wa 'yan Kano. Kuma ɗaukar ma'aikata ba wai a kan gwamnati ne kaɗai ba, mu kanmu 'yan kasuwa hakkin mu ne mu ɗauki ma'aikata aiki. Amma abin da zai ƙarfafa mana gwiwa shine gwamnati ta dinga siyan kayan mu. In tana siyan kayan mu, mu ma kuma za mu ci gaba da ɗaukar ma'aikata. Saboda haka dukkan mu taimakekeniya za mu yi da mu da gwamnati su taimaka mana, mu taimaka musu wajen ɗaukar ma'aikata. Muna ƙara godiya, kuma Allah ya ƙara girma, kuma Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki jihar Kano. Muna alfahari da ita. Alhamdulillah.
Zo ka shige.
Gafara, gafara, gafara. Nan gefen, nan. Naziru. Eh, yasa na ce saboda you are taking him by the side ne da so ya kamata.
Ka samu?
Fara, fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Most Gracious, the Most Compassionate. The Kano State Compliance Committee on Palliative Distribution, which was set up by His Excellency the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, has visited the Al-Hamsat Rice Mill today, one of the vendors that was awarded the contract of supplying grains that are going to be distributed by the Kano State government as palliative, pushing the effect of the sudden removal of fuel subsidy by the federal government. We have visited this factory and we have inspected the product, the rice that is being processed. We have inspected the product and we are satisfied with the quality that is being prepared, and we are satisfied with the speed with which the work is going on. Al-Hamsat has been given the contract of providing 36 truckloads of rice, making about 10,000,
About 180,000.
About 180, 180,000? 180,000 pieces. These 180,000 pieces, they have almost reached 90% completion. The remaining 10% is going to be completed, and we are going to take delivery of the product. His Excellency has directed that we should come to the factory and inspect the product at the site before we take delivery. After inspection, if we are satisfied, then we take delivery. I want to guarantee the good people of Kano State that we have inspected the rice that is going to be distributed to them from here in Al-Hamsat, and we are satisfied with the quality, and we are going to take delivery of this rice, and His Excellency will continue with the distribution of this rice to The deserving people in this state in accordance with the guidelines that have been approved, so that all deserving citizens of Kano State that are eligible to get this palliative will be able to receive their palliative in good time. We are happy. We thank His Excellency the Governor of Kano State for awarding this contract, for initiating this palliative in Kano State, and we are happy that this exercise is going on smoothly. Thank you very much.
Nan da su ne. Bismillah. Ga su nan.
Wannan wacce ta wannan kuma ta
Ragewa al'ummar jihar Kano raɗaɗi.
Wannan na Katsina, na Kaduna, na Zamfara.
Okay.
Tashi mana kai.